Wato jama'a, shugaban ƙasar Amerika ya fito ya yi ladama kuma ya yi da na sani da bakinsa, ya tabbatar wa duniya cewa ba ƙaramin kuskure ya yi ba shahadantar da Sayyid Ayatollah Khamenei, shugaban juyin juya halin musulunci na Jamhuriyar Musulunci. Wato Trump ya fito ya yi wannan bayani ne inda ya ce yanzu ne yi da na sani kuma ya gane cewa Sayyid Ayatollah Khamenei yana da amfani a gare su, yana da amfani a ma duniya gabaki ɗaya. Ya ce inda ya ce a yanzu duk wani matakan tsaro da kuma wani matakai da zai bi yadda za a shawo Jamhuriyar Musulunci wajen a zauna a yi sulhu ko kuma a yi yarjejeniya, ya ce wallahi duk duniyar nan ya buga babu. Duk ƙasar da zai jawo ya sa ta a gaba, sai ya ga wannan ƙasar bata kai ba. Jamhuriyar Musulunci za ta nuna wannan ƙasar bata kai ba, ba ta da kima ma da za ta zauna har ta saurare ta. Sannan kuma duk irin takunkumin da zai fitar wa Jamhuriyar Musulunci, sai ya ga Jamhuriyar Musulunci tana da hanyar da za ta bulle wanda takunkumin ba abin da zai yi mata. Sannan kuma duk barazanar da zai yi wa Jamhuriyar Musulunci, sai ya ga in yayi barazanar, sai ya ga ƙara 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 tura shi ma Jamhuriyar Musulunci take yi domin ya ƙara kai mata hare-hare. Sannan kuma duk irin target ɗin da zai yi da sojojinsa a duniyan nan, babu wani, duk wani target da yake tunanin cewa zai yi shi, ya gama shi, ya kulla shi akan Jamhuriyar Musulunci, sai dai ga ta janye, ta zille, an bashi shine da faɗuwa. A inda a kullun a yanzu tunda aka dawo wannan faɗan, duk wani takunkumi da ya ɗaura Jamhuriyar Musulunci, sai ya ga takunkumin kansa yake dawowa. Idan hana mai ne, sai ga idan karya kuɗin darajar Jamhuriyar Musulunci ne, sai ga kuɗin ƙasarsa ne ke karyewa. Idan yana so ya talauta Jamhuriyar Musulunci ne, sai ya ga kuma kullun shine yake ta ƙara talauta kansa. Sannan idan ya kira ga ƙasashe akan cewa mi su idan ya kira ga ƙasashe akan su nemi haɗin kansu, ya nemi haɗin kansu ko kuma ya kurara su, sai ga ƙasashe suna kurara sa kuma sannan ba sa bin umarninsa. Saboda mi? Saboda Jamhuriyar Musulunci ta karya masa darajarsa, sannan kuma ta nuna a sauran ƙasashe cewa ƙasar America ba komai bace duk wanda ya tsaya ya dake ya cije akan ƙasarsa da 'yan ƙasarsa. Ya ce kashe Sayyid Ayatollah Khamenei ba ƙaramin da na sani yayi ba, saboda ya karya darajar American, ya karya ƙimar American, kuma kullun ƙasar American ƙara darajar ta ƙara ƙara karyewa yake, ƙara faɗuwa yake a idon duniya. Yace shi yanzu ya rasa ma abin da zai yi. Duk abin da yake tunanin zai wa Jamhuriyar Musulunci yayi, amma fa abin a taƙaice kansa yake dawowa, kuma ya rasa ƙasar da zai kama. Yace yayi da na sani, ya yi da na sanin shahadantar da shi, amma Jamhuriyar Musulunci ta ce ba ka yi ba ma tukunna, sai nan gaba. Saboda haka ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su. Alhamdulillah jama'a, mu ƙara yi wa Allah godiya, sannan kuma mu yi wa ƙasar China godiya sosai, saboda a yau ɗin nan ta ga rashin imani da rashin mutunci da kuma rashin tausayi da ya ƙare akan ƙasar mamaya, inda take kai manya-manyan hare-hare akan Falastinawa. Ta fito ta yi wa ƙasar mamaya jan kunne sosai. Idan ba ku manta ba, cikin 'yan kwanakin nan ƙasar mamaya ta mai da hare-harenta irin na da, wanda a yanzu haka ƙasar mamaya kai hare-hare take babu dare babu rana, bayan kai wa 'yan gudun hijira hare-hare. Sannan kuma duk wani abin da aka tabbatar da cewa na more rayuwa ne wanda aka gina wa Falastinawa, wanda aka zo aka dan gyaggyara shi, ga baki ɗaya ƙasar mamaya ta lalata shi. Akwai matatar tace ruwa wanda Falastinawa suke sha, ƙasar mamaya ta ruguza shi. Akwai guraren ajiye abinci, rumbunan abinci, ƙasar mamaya ta bi shi ga baki ɗaya, ta rugurguza shi ga baki ɗaya. Ƙasar mamaya bata tsaya a nan ba, tana bi kuma tana ci gaba da mamaya a yankin West Bank da kuma wasu yankuna na kudancin Jordan a ƙasar mamaya ga baki ɗaya. Nan take ƙasar, ganin yadda duniya ta yi shiru, ba a ma maganar ƙasar mamaya a cikin 'yan kwanakin nan, ga baki ɗaya hankalin duniya ya ɗauke akan tsakanin Iran da American, tsakanin Turkiya da ƙasar mamaya. Nan kuma ƙasar mamaya tana ta mamaya, tana ta kora a wani gefe, har an hango Benjamin Netanyahu yana yi wa 'yan ƙasarsa alƙawari su sha kurumin su, kwanan nan za su yi babban hijira, ko kuma ce kwanan nan mutanen su, wasu yankuna na mutanen su za su tashi za su koma cikin Falastin, saboda yayi wa 'yan ƙasarsa alƙawarin cewa kwanan nan zai ƙwace, zai gyara Falastin, zai kashe mutanen da suke ciki, sannan kuma zai je ya gina ta, sannan kuma zai ibi sauran mutane su koma asalin ƙasarsu, inda ya fito ya tabbatar da bayanansa. Bayanansa ke da waya da ke da wahala. Muka hango shugaban ƙasar China inda ya fito ya jawa ƙasar mamaya kunne akan cewa ta shiga taitayinta, abin da ya fi cancanta da kuma sauƙi a tattare da ita shine dole ne fa a zauna a tsaga ƙasar Falastin, ko kuma ce dole ne ƙasar mamaya ta fice ta bar ƙasar Falastin, ba wai maganar mamaya da kuma kashe Falastinawa ba. Daidai lokacin da duniya hankalinta ya ɗauke, aka hango ƙasar China, a shugaban ƙasar China yana ƙara tabbatarwa da Netanyahu cewa dole ne fa ya janye, kuma dole ne ya saurara, kuma dole ne ya tsagaita, saboda a yanzu haka ana cikin hali na tsagaita wuta wanda shi bai gani ba, amma duk da haka yake kai muggayen hare-hare, yake kashe mutane. To duk abin da yake yi suna kallo. Sannan fa ba fa rabuwa suka yi da shi fa, ba rabuwa suka yi da shi ba. Sannan suna masu ƙara ja masa kunne da jaddada masa cewa a ƙasa biyu, wato ƙasar Falastin, a fidda ƙasar Falastin da kuma ƙyale ta shine mafita a tattare da ƙasar mamaya. Idan kuma ta ce ba haka ba fa, to fa ba za su sa ido a ci gaba da kashe yara ƙanana ba, sannan kuma da lalata abubuwan more rayuwa a daidai lokacin da aka zambace su, aka yaudare su, aka zo da maganar sulhu, suka ajiye makamansu, aka yaudare su. Kuma a yanzu.
Suka dawo suke ta ci gaba da kashe su da kuma yi musu mamaya, inda ƙasar China ta ce ba za ta sa ido ta bari ta gani ƙasar mamaya ta ci gaba da wannan ba. To wannan abin ya mun daɗi sosai, yanda ga ƙasashen musulmai, ga ƙasashen Larabawa, ga sauran ƙasashe nan ga baki ɗaya an ɗauki hankali ta wani guri gaba. Lillahi, jama'a, ku ga wata mummunar ambaliya da aka samu yau a ƙasar China. Wannan ambaliyar ana ikirarin cewa a cikin awa ɗaya ta yi hallaka dubunnan mutane, ba fa ɗaruruwa ba, dubunnai. Wata mahaukaciyar ambaliya aka samu wadda take gudu da kuma wartar gidaje da kuma wartar gadodi, wadda ta faru ne a yau yau ɗin nan a cikin 'yan sakanni kaɗan, wanda ba a taɓa tunanin cewa wannan ambaliyar za ta faru ba. Ba a taɓa tunani ba, sannan kuma ba a taɓa kawowa cewa za a same ta ba. Amma cikin ikon Allah, a cikin ikon Allah, a cikin 'yan sakwanni, 'yan mintuna, lokaci ɗaya ta mamaye wasu yankuna a ƙasar China, wanda za ku gani take ruguza gini yadda kuka san kwalaye. Kuma wannan ambaliya an ce ba iya China kaɗai ba, akwai Nepal, akwai Nepal, kusan ƙasashe uku aka ambata wanda suke bakin boda da China, wanda aka ce duk abin ya shafe su, ko mummunar ɓanna ta yi. Ku dai duba ku gani, gini iya gini, jama'a iya jama'a, ba su taɓa tunani ba, su yi aune ba, lokaci ɗaya kawai an shafe rayuwarsu, an shafe su, sun tafi kenan har abada. Ina burin duniya, ina abubuwan duniya? Amma muna nan muna rayuwa, ba ma tunanin cewa yau mu ne, gobe ba mu ba ne. Wannan abin ya isa izina ga mutane, kuma ya isa izina ga azzalumai Najeriya. Mun yanzu irin wannan ambaliyar da ce za ta zo Abuja ma ta shafe mana azzaluman shugabannin nan, Alkur'an murna zamu. Wallahi Allah da zai kawo ta Abuja, murna zamu wallahi. Wanda su ba sa tunanin mutuwa kuma ba sa tunanin gobe. Lokaci ɗaya kawai ga gine-ginen ya fi, wallahi gine-ginen da ta shafe ya, ina ga ko a Abuja babu irin wannan gine-ginen da gadodi da komai. Lokaci ɗaya, yadda kuka san kiyashi haka take bin gidaje, take bin kan mutane. Wasu ma kan ka ankara, kafin ka fita ka bar gida, ta riga ta same ka, ta gama da kai. Gadodi kan watsi take da su, tana fulli da su. Har yanzu ba wai maganar ceto ake yi ba, maganar a samu a dakatar da ita ake yi. Amma tana nan tana ta cin manya-manyan garuruwa, tana ta cin ƙauyuka, tana ta cin gurare da dama. Ana cewa ga ta nan, ga ta nan, kawai sai dai ka wayi gari ga ta nan ta zo gidanka. Ta laƙume rayuka fiye da yadda kuke tunani, sama da mutum dubunnai, ba wai maganar ɗaruruwa ba, dubunnai. Kuma ba zato ba tsammani Allah ya kawo ta a daidai lokacin da mutane suke cikin sha'aninsu, suke cikin abubuwansu a cikin kwanciyar hankali. Ubangiji Allah ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe, Allah ya sa irin wannan abubuwan ya zama izina ga azzalumai.
Shugaban majalisar dokoki na ainihin wato Iran ya yi bayanin cewa takardar da kasan Turkiya da Pakistan da Saudiya suka aika musu na yarjejeniyar tsaro da suke gayyatar wato kasan Iran ta zo ta shiga, cewa sun karɓi wannan takarda hannu biyu-biyu. Dama su ne suka kawo shawara da cewa wato ƙasashen musulmi su dunkule su zama ɗaya, cewa sun yi farin ciki da wannan wato gayyata. Sai dai shugaban dokoki, wato majalisar dokoki na Iran, ya ce lallai takardar nan suna nan suna nazari akan wannan takarda, ko su amsa gayyatar ko ka su amsa, amma takardar sun karɓe shi, yana nan a hannun ƙwararru, kuma suna nan suna nazari, suna bincike dangane da ainihin wannan al'amari. Domin yanda ya faɗa cewa kasan Iran ita ce akan gaba akan manufar kowa, yaya Iran za ta ci gaba, yaya za ta samu ainihin wato galaba da nasara akan dukkan lamura da suka sa gaba. Saboda haka suna nan suna nazari akan wannan takarda. Menene shawarar ku ga ƙasar Iran? Su shiga ne ko kar su shiga? Mu haɗu a comment section. Allah ka ba ma duniya aminci da zaman lafiya. Ku yi share wannan video.
To fa yanzu na samu labarin cewa Vladimir Putin ya sa an yi wani jami'in sirri mai suna Ratcliffe, an masa korar kare daga Kremlin gabaki ɗaya. Putin yake jaddada masa wani kicin masa, aka gaya maka mu 'yan daudin 'yan Gabas ta Tsakiya ne da za ku zo ku gaya mana ku ce wai mu yanka alaka tsakanin da Jamhuriyar Musulunci? Yake gaya wannan jami'in ɗan leƙen asiri, yake cewa don haka baka isa ba ka zo ka gaya mana abin da kake so mu aikata don mu aikata. Kuma ta ba a 'yan kwanakin nan gwamnatin Amurka ta ƙara makawa Jamhuriyar Musulunci takunkumin da take kiran shi wanda sai ya karya tattalin arzikin ta gabaki ɗaya, kuma take kira da cewa duk wasu ƙasashe da suke ƙawanya, China da Rasha suke ƙawanya da Jamhuriyar Musulunci, gaba da taimaka wa economy ɗinta, to tabbas akwai takunkumin da za ta sa musu. Shine suka tura wannan jami'in leƙen asirin ya je ya yi wa Putin gargaɗi, ko kuma ya ɗan highlighting ɗin shi da kwaɗayi, har da zuwa ya ɗan bashi cin hanci game da yadda za su shawo matsalolin tsakaninsa da Ukraine. Shine nan take Putin ya ce ai maza maza a fitar da jakin nan. Ya ce aka gaya maka mu ɗan daudin ƙasashen Larabawa ne wanda kuka saba ba umarni ku shigo har cikin fada su ku ce kaza kuke so a yi muku, a yi muku haka za ke ce musu. Kuma nan har da ma wata da jama'a an ce ma take a nan ma Vladimir Putin ya bada umarnin cewa a kulle embassy na Amurka da ke cikin Moscow a yanzu haka. A da na ji wannan dai ban tabbatar da shi ba cewa za a kulle embassy din, amma akwai kanshi kanshin gaskiya saboda tension din ne ya kai tension. Ina gaya muku, Washington da yanzu da kuma yanzu Moscow babu relationship mai kyau kwata-kwata saboda wannan fatattakar da aka yi wannan jami'in sirrin na gwamnatin Amurka. Take nan aka kore shi, aka ce ya fice. Wannan kaɗan daga cikin kenan abota. In ba ku manta ba, wannan China ta daga cikin ƙasashe na farko lokacin da gwamnatin Amurka ta fitar da wannan takunkumi, ita ce ƙasa ta farko da fito ta ce ita bata inganta ba za ta aiwatar da wannan takunkumin da Amurka ta sa Jamhuriyar Musulunci ba. Don haka wannan takunkumin iyaka Amurka ne, su ba za su yi recognizing din wannan takunkumin ba, su amince da shi ba. Don haka alaƙar su da cinikayya da komai ma yanzu ta ƙara ƙarfi. Kuma in ba ku san wani abu ba, jiya aka yi wannan abin ya faru tsakanin aka kori wannan CIA daga Rasha. Yau ɗin nan yanzu ina ga muku aka yi signing ɗin deal na dala biliyan 20 inda za a ƙirƙiri makamashin nukiliya a faɗin Jamhuriyar Musulunci, wanda za a ƙirƙiri su kala-kala, waɗanda ma na baya wanda gwamnatin Amurka ta ce tana so ta gama da su, to za a ƙirƙire su wanda suka fi shi girma. Nuclear power plant ba wai wajen mahaɗa makamin nukiliya ba, amma anan ana haɗa makamin nukiliya. Sun ce za su ƙirƙiri largest wanda ba a taɓa gani ba, mafi girma ma a duniya. Dala biliyan 25 suka yi signing ɗin tsakanin Moscow da Rasha, tsakanin Rasha da Jamhuriyar Musulunci. Dai ka san dai alaƙar take tsakanin su alaƙa ce mai mugun ƙarfi. Don haka babu wani jami'in sirri na Amurka da zai zo ce wai zai gaya wa Vladimir Putin akan cewa ya da wa'annan mutanen, kamar yadda ya ɗauka wancan 'yan daudan ƙasashen Larabawan ne, munafukan ƙasashen Musulmai su ne za a gaya musu irin haka su amince. Amma su ina, ya ce a fitar da ɗan iska ya bar Moscow gabaki ɗaya. Tuni ya tattara nashi ya fice.